Fito aiki, ku je maza 10, mata 10, a haɗa ku ɗaki ɗaya, a ɗauko kwandom a baki.
To fa, ana wata sai ga wata. Murja Ibrahim ta tona asirin matan da aka yi lalata da su kafin a saka su a fina-finai. Kamar yadda a yanzu haka lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin a yanzu haka tonon asiri ake a masana'antar Kannywood tun bayan lokacin da Abdullahi Amdaz ya fito ya bayyana irin abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood, shikenan ya buɗe ƙofa mata suka yi ta fitowa suna ta bayyana cewa an neme su a lokacin da za a saka su a fim. Kamar yadda yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon, za ku ga cikakken bidiyon da kuma cikakken rahoton da za mu kawo muku. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Babbar magana. A karon farko Murja Ibrahim ‘yar TikTok ta fito ta tona asirin matan Kannywood ɗin da aka yi lalata da su kafin a saka su a fim. Kamar yadda yanzu haka ta yi wani babban tonon asiri. Tun bayan lokacin da Abdullahi Amdaz, wani mawaƙi a masana'antar Kannywood, ya bayyana irin lalatar da ake a masana'antar, shikenan ya buɗe ƙofar da tonon asiri ya fara. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin mata sun fito suna bayyana cewa an neme su kafin a saka su a fim, ma'ana sai da aka yi lalata da su, inda a yanzu haka lamarin ya cakuɗa hazo, domin kuwa a yanzu haka kafofin sada zumunta duk inda ka zaka za ka ji maganganun ake. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya san maganar da ake a kafofin sada zumunta, babu maganar da ta wuce illa wannan batun. Kamar yadda a yanzu haka Amdaz shi ne ya fara tona asirin 'yan Kannywood ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin sun bayyana cewa ƙazafi ya musu. Haka zalika a yanzu haka sun bayyana cewa za su gurfanar da shi a gaban kotu. Kamar yadda a yanzu haka sun shigar da shi ƙara, har an fara sauraron ƙarar tun lokacin da ya fito ya bayyana cewa ana zina a masana'antar, kuma namiji yana neman namiji ɗan uwansa, kuma ana lalata da mata. Kamar yadda bai lissafa sunayen waɗanda suke aikata abin ba, ya bayyana cewa manya-manyan su ne suka fi aikata hakan. Hakan ne ya sa wasu daga cikin jarumai suka kai shi kotu domin ya zo ya bayyana sunayen waɗanda suke aikata irin wannan abin. Hakan ne ya fusata mata suka fito suna ta tone-tonen asiri akan abubuwan da ya faru da su a lokacin da suke neman shiga masana'antar ta Kannywood. To a yanzu haka mai sauraro, ita ma Murja Ibrahim ta fito ta bayyana hakan yana faruwa, kamar yadda ta ba da labari akan idan sun fita aiki an kama otal, za a haɗa maza da mata a ɗaki ɗaya kuma a ɗauki kwandom a baku. Kamar yadda ta bayyana cewa shi da ba muharraminki ba za a baku kwandom, ma'ana ta bayyana irin abubuwan da yake faruwa. Kamar yadda a yanzu haka Murja Ibrahim ɗin cikin fushi da ɓacin rai ta fito ta tona wannan asirin, da ta bayyana cewa ita ma an taɓa mata an bata, kamar yadda ta bayyana cewa ta fita wani aiki aka bata. Haka zalika a yanzu haka mafiya akasarin mata da yawa suna fito suna bayyana irin abubuwan da yake faruwa a masana'antar. Haka zalika suna fitowa su tona asiri akan abubuwan da ake musu kafin a saka su a fim. A yanzu haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kawo shiriya a wannan masana'antar, domin wasu da yawa sun bayyana hakan a lokacin da wannan tonon asirin yake ta faruwa, domin mata da yawa sun fi biyar sun fito sun bayyana cewa su ma an aikata musu abin. Kamar yadda a yanzu haka ba iya Murja Ibrahim ce ta fito ta bayyana hakan ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamarin tun bayan lokacin da Amdaz ya fito ya tona asiri da kuma bidiyon Murja Ibrahim da ya karaɗe social media a kan batun abin da ake a masana'antar. To mai sauraro, A yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Kamar yadda wasu da yawa suna gaskata hakan, wai suna kafa shaida akan cewa duk macen da kaga ta yi kuɗi ba da kuɗin fim ta yi kuɗi ba, akwai hanyar da ta bi ta yi kuɗi. Haka zalika kuma matan ana neman su wani babban mai kuɗin a ba su wasu maƙudan kuɗaɗe. Hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu akan wannan abubuwan da yake faruwa. To mai sauraro, ka yanzu haka me za ka iya cewa? Kana ganin hakan tana faruwa ko kuma kawai ƙazafi ake musu? To a yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.